Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. To 'yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. Kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda hakan ya sa muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan damar domin mu kawo muku wannan sirrin. Lokacin zafi ya shigo, ga wanda suke fama da matsalolin warin hammata haka ko yawan gumi. Idan mutum yana yawan gumi kuma zai ji gumin shi, hammatan shi tana yawan tashi. To in Allah ya yarda zai iya amfani da wannan hanyar da za mu faɗa domin ya magance wannan matsala ɗin a gida ba tare da ya sha wata wahala ba. Wanda hakan ya sa muka ga to ya kamata mu yi amfani da wannan damar mu kawo muku wannan sirrin, ku san shi kuma ku san hanyar da za ku magance, domin abin da yake faruwa, akwai duk jikin mutum duk inda yake akwai abubuwan da ake ce musu bacterias. Kamar yadda yanzu hannuna yayi haka, akwai bacterias a jiki suna nan suna rayuwa. Haka baki akwai bacterias a jiki suna nan suna rayuwa, ido akwai bacterias a jiki suna nan suna rayuwa. To haka hammata ma akwai bacterias wanda wannan yanayin yanda hammatan mutum take, to haka yanayin yanda suke rayuwa. To hakan ya sa muka ce to bara mu yi amfani da wannan damar domin mu kawo muku hanyar da mutum zai bi amfani da ita, musamman idan mutum yana fama da warin hammata, ya magance matsalan a gida ba tare da ya sha wata wahala ba. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin da ku danna mana alamar subscribe, gashi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allahu, kamar yadda muke magana a kan masu fama da matsalolin warin hammata, yawan gumi, so za su yi amfani da wannan hanyar da za a yi amfani da, akwai wani abu da ake ce masa apple cider vinegar, kaltufa, apple cider vinegar, natural cider vinegar. Yana nan, wasu sun san shi, ana wanke irin fruits, irin celery nan ana wankewa da shi, cabbage da dai sauransu duka ana wankewa da shi. So bayan wannan ma akwai hanyar da ake iya amfani da shi domin a magance matsaloli. Ana sha, ana magance matsalolin tumbi da shi, ƙiba, ƙuraje, tabo, duka ana amfani da shi. So a wannan bidiyon za mu yi magana yadda za a yi amfani da shi domin a magance matsalar warin hammata. Idan mutum yana so ya magance wannan matsalan, kafin misali mutum ya shiga wanka, yanzu misali a ce kafin na shiga wanka, wanka da zan yi, so zan samu wannan kaltufa ɗin sai na zuba shi a kofi. Idan na ɗan zuba shi a kofi, sai na ɗan samu auduga ko kuma wani abu, sai na ɗan shashshafa shi a hammata, na shashshafa shi. Idan na shashshafa shi a hammata, na shashshafa, sai na bar shi. At least ana so na bar shi kamar minti 40 a tare da ni. Idan ya minti 40 sai na je na yi wanka. To shi abin da zai min, wannan ƙwayoyin cutar da suke taimaka min wajen sa hammata tana wari idan gumi ya haɗu, to in Allah ya yarda zai zama na sun ragu, ma'ana an kakkashe su sosai mutum. Sai kuma idan na je na yi wanka, to na wanke jikina, shikenan zan samu waraka a wannan matsala ɗin in dai ina yi cikin sauƙi ba tare da na sha wata wahala ba. Sannan kuma sai mutum ya dage wajen kula da tsafta. Tsafta ita ce farko na kiyaye jiki daga samun matsaloli da kuma abubuwan da za su cutar da jiki. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo da muka yi ya burge ku, muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.